محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 16 ga watan Rajab shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 150 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, Muktasaru Zadul Ma'ad na Shekhu Ad-Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna bayani ne akan fa'idoji da za a samu ko aka samu a cikin kissar Hudaybiyya, wanda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, yake ta bayani dalla-dalla, fawaid masu tarin yawa wanda musulmi za mu karu na hukunce-hukunce fiqihu da na sauran al'amura na shari'a. Isar Hudaybiya ita ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai je umra, kafiran Makka suka tsare shi, suka hana shi shiga, suka ce ba zai shiga ba. To abubuwan da suka faru a wannan, kamar yadda muka karanta a baya, to menene za a karu da shi shine malam yake kawo mana a cikin littafi irin bugu na 223 a sama bayan subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram, ya ce wa minha anna man nazala qariban min Makkata yanbaghi lahu an yanzila fil hilli wa yusalli fil harami, wa kadhalika kana Ibn Umar yasna'u. Daga cikin hukunci na shari'a da za mu gane a cikin wannan kissa, duk wanda ya zauna ko ya sauka kusa da Makka, in ya sauka kusa da Makka yana da kyau ya sauka a inda ba harami ba. Idan ya zo sallah ya yi ƙoƙari ya shiga cikin harami ya yi sallah don ya samu ladar yin sallah a harami wanda ba daidai yake da yin sallah a wajen harami ba. Duk wanda ya sauka kusa a Makka, a garurukan kusa a Makka inda ba iya boundaries na harami ba, to idan ya zo yin sallar azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i, to ya ƙoƙari ya tsallaka ya shiga cikin haram, saboda duk mutumin da ya sallah guda ɗaya ta farilla ɗaya a iyakacin kewayen harami yana da lada 100,000. Wanda mun yi bayani a satin da ya gabata a karatunmu, shin iyakacin kewayen masallaci da harabarsa shine harami, ko ko iya inda malamai masana tarihi suka faɗa kamar yadda ya zo a hadisi, iyakacin Makka ko da ba iya masallacin haramin ba? Wannan akwai ƙarin ilimi da malamai suka yi wa junansu, kowane ra'ayi akwai wanda i faɗa. Ibn Umar ya kasance idan ya zo Makka, in baya cikin harami, ko da ya kwana a wajen harami, idan zai yi sallah ta farilla to yakan shigo cikin harami ya idan ya samu falalar sallah a harami. Wannan sai yake nuna mana duk wanda Allah ya hore masa ya samu dama ya biya kuɗi ya je ya yi aikin umra ko aikin hajji, ko ba komai ladan, wato ko ba komai ladan samun, wato samun ladan sallah 100,000 nan kaɗai ta ishe ka yi 100,000. Yanzu wanda ya sallah haramin Makka da wanda ya yi a nan Najeriya ba iri ɗaya ba ne, ladan nasu ba ɗaya ba ne, akwai bambanci ƙwarai da gaske. Wa minha jawazu ibtida'i al-imam bi talabi sulhi idza ra'a al-maslahata lil muslimina fihi Wa fi qiyam al-Mughirati ala ra'sihi sallallahu alaihi wasallam bi sayfi, wa lam takun adatuhu an yaquma ala ra'sihi wa huwa qa'idun, sunnatun yuqtada biha inda qudumi rusul al-kuffari min izhar al-izz wal fakhri wa ta'zim al-imam, wa laysa hadha min an-naw'i al-mazmum, kama anna al-fakhra wal khuyala'a fi al-harbi laysa min hadha an-naw' al-mazmum fi ghayrihi. Tayyib, malam ya ce mana ya halatta Imam shugaban al'umma ya nemi sulhu, ya fara neman sulhu idan ya ga akwai maslaha akan haka ɗin. Shugaban musulmi, jagoran musulmi, Imam ɗin musulmi, ya halatta idan ana fada, idan ana zaman ɗarɗar, idan ana zama na rashin lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ya halatta shugaban musulmi idan ya ga akwai amfani na a haɗu a yi sulhu, to ya nemi sulhu, shi ya fara neman sulhu, ba tsoro ba ne, ba gajiyawa ba ne. Wannan yana nuna mana addinin musulunci addini ne da yake goyon bayan a sulhunta, a zauna lafiya, a haɗa kai ya fi a raba kai. Akwai matsala ta biyu, Mughira ɗan Shu'ba ya zo a lokacin Hudaybiya ɗin ya tsaya akan annabi da takwabi, kuma walam yakun min adatihi an yaquma ala ra'sihi, ba al'adarsa ba ne, ba al'adar wani daga cikin sahabbai ba ne ya zo ya tsaya akan annabi da takwabi yana tsaye, ba sa yi, alhali annabi yana zaune. Girmama annabi da suke yi ba sa iya zuwa su tsaya a kansa. To amma yin haka ɗin, a tsaya a kan shugaba da makami ko wani jagora da makami, wani ya tsaya a gefen shi, sunnatun yuktada biha inda qudumi rusulil kuffar. Wannan sunna ce Mughira dan Shu'ba ya zo mana da ita lokacin da baƙi 'yan aiken kafirai suka zo ƙasar musulunci, ko wani maƙiyi ya zo ya kawo saƙo wa shugabanku ko malaminku ko wani jagoranku, to ya kamata a samu 'yan agaji ko sojojin musulunci su tsaya a gefen wannan malami ko shugaban da makami suna ba shi kariya saboda rashin aminci, don ba mamaki a aiko wani ya zo da ha'inci ya kashe muku malami ko ya kashe muku shugaba ko ya kashe muku limami. Da haka duk lokacin da ake ɗarɗar aka aiko ɗan aike ya taho da saƙo daga wajen maƙiya ya zo ya gaya muku, kuma za a samu shugabanku, to lalle a ganku da tsaronku. Mughira ɗan Shu'ba ba a yin haka, amma da ya ga kai wannan mutanen ba mu da garanti a kansu, kar mu zo daga niyyar kawo wasiƙa da takarda su zo su mana ta'addanci, ya ce bari ya tsaya akan annabi, ya riƙe takwabi ya tsaya akan manzon Allah sallama, ya zare takwabinsa, ya ce yana jira a faɗi saƙon da za a faɗa, ɗan aiken ya juya sai ya tabbatar annabi is safe, ya kuɓuta, sannan ya koma ya zauna. Amma a da da ake zaman lafiya sahabbai ba sa yin haka, ko da za su ba annabi tsaro ba sa zuwa su tsaya a ainihin wato kan shi, ko za su ba shi tsaro ba za su tsaya a kansa haka directly ba, a'a. To amma in akwai dalili, in akwai sababi, to wannan ba laifi ba ne dan wani ya je ya tsaya a kan ainihin wato shugaba da makami dan ba shi tsaro, wannan ba laifi ba ne kuma baya cikin rashin ladabi ko rashin girmamawa. Kuma wannan dalili ne na izhar al-izz wal fakhr wa ta'zim al-imam, bayyana ɗaukaka da alfaharin musulunci da girmama shugabanku. Wannan baya cikin nau'in hanawa a tsaya akan shugaba. Kun san haramun ne, annabi ya hana a tsaya a bayan shi, wanda da yawa yau cikin 'yan agajinmu na musulunci Zaka ga suna yi, wanda kuskure ne, ba a zo a tsaya akan mutum haka ko a tsaya a bayansa ko wani abu, sai dai inda larura ana jin tsoron haɗari ko wani zai iya kashe shi ko wani zai kawo ta'addanci, to wannan wani zai iya tsayawa a kan shi. To in ma za a tsaya a bada tsaro a wajen wa'azi, to sai a rinka tsayawa a gefe a gefe, amma ba wai a tsaya a kan mutum ba. Manzo Allah ya ce bana son haka kuma ban yarda da haka ba, bana goyon baya. Da haka malamai masu da'awa su ma ɗin ya kamata su yi ƙoƙari a ta koya 'yan agaji, don gaskiya wasu 'yan agajin ba su sani ba, ba su kuma karanta ba. Amma in ba haka ba, kaji Ibn al-Qayyim yake cewa baya cikin minan nau'il hada minan nau'i hada an-naw'u al-mazmum fi ghairi, baya cikin abin da ake zargi, abin da ba a so. Allah ganar da mu. Wa fi ba'si al-buduni fi wajhi ar-rasuli al-akhar dalilun ala istihbab izhar ash-sha'air al-islami li rusul al-kuffari. Wa fi qawli sallallahu alaihi wasallam lil-Mughira: amma al-islamu fa aqbalu wa amma al-malu falastu minhu fi shay, dalilun ala anna mal al-mushrik المؤاهد معصوم وأنه لا يملك بل يرد عليه، فإن المغيرة صهبهم على أمان ثم غدر بهم وأخذ أموالهم، فلم يتعرض صلى الله عليه وسلم لأموالهم ولا ذب عنها ولا ضمنها لهم، لأن ذلك كان قبل الإسلام وقبل إسلام المغيرة. أنا أبنى ما لك سنونا منا akwai wata sunna da ake da ita na aika dabbobi albudun, walbuduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Taguwa, dabbobi da ake tura su idan za a je aikin umra ko aikin hajji, a yi musu wato a musu alama. Duk dabbar da za a yanka ta a hadaya sai a yi mata alama, ko a yanke wani abu na jikinta ko gashinta, ko a rataya mata takalmi, ko a rataya mata wani sarƙa, ko a yi wani abu a ƙafarta, ko wani abu dai a yi mata alama. Duk wanda iganta a hanya zai ce wannan dabban ta Allah ce. Ba an ce idan mutum zai je aikin hajji zai yi tamattu'i zai yanka ba, bai mai kirani ma zai yanka ba. To ai tun daga Madina ake koro su, alhazan Madina sai su sako dabbobinsu su hawo hanya su ta tafiya har sai sun zo Makka, ana raka su. To in sun zo tafiyan nan ana musu alama, duk dabba ta hadaya sai a rataya mata wani abin alama. To duk wanda ya ganta zai ce a kar a taɓa wannan dabbobin Allah ne, wanda za a yanka su ne ranar sallah. To ana yin wannan, manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba. To shine Ibn Qayyim yake cewa yin haka da aka yi a aika a fuskar wani daga cikin ‘yan aike, wannan dalili ne da yake nuna ana so a bayyana sha'airul Islam, alamar musulunci, hatta akan dabbobin nan a su rusulil kufari, ‘yan aiken kafirai, su ga cewa lalle musulmin nan gashi fa suna kula da addinin su, suna kula da abin da annabin su ya koya musu, shine sun fataho za su yi niyan, sun zo da niyan umararsu, kuma ga dabbobin sun yi musu alama. Abu na biyu da zamu gane shine wato san Allah da sahabbai suke da shi da ƙaunar Allah da suke yi. Su mana a umra ma yanka suke. Mu ko yanzu da yawa mutum zai je umran ma ba zai yanka wata dabba ba. Mene yankan? Daman sadaka ne yayi, sadaka ne. To ana so in zaka je taɗawu'i ne, ba dole ba ne ka yi yanka a raba wa fakirai su ci. Annabi ya tarbiyyantar da mutane da yin sadaka, kuma yanka dabba ka ba wa mutum nama, wannan darajarsa na daban ne. Da yayin da muka sani a tarbiyyar da iyayenmu da kakanninmu suka yi mana, za ka ga ana yanka dabba haka kurin a unguwa sai a raba sadaka saboda Allah. Idan mutum yana da wata buƙata, yana son wani abu, sai ya yanka, ko ya yanka bijimi, ko ya yanka tinkiya, Ko yanka saniya ko yanka kaza. Amma yanzu sunnar yanka ɗin nan in ana neman wani abu ba a yi, saboda rowa. Masu halin da waɗanda suke da kuɗin da rufin asirin sun riƙe kuɗinsu. Talaka idan ka yanka nama ka ɗauka ka bashi, bai da kuɗin da zai je kasuwa ya sai naman miya, ka sa masa farin ciki, ka sa masa jin daɗi. To amma yanzu al'amura sun canja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da haka yana da kyau mutane ku yi ƙoƙari ku raya wannan sunna ta yin yanka, ko a gidajenku, ko kun je umra, ko kun je aikin hajji. Annabi ya ce wa Mughira, amma al-islam fa aqbal, zan karɓi musuluncin kafirai, wa amma al-malu falastu minhu fi shay, dukiyarsu kuma ban da buƙata. Idan sun zo mini sun musulunta to zan karɓi musuluncinsu. Duk wanda izo ya musulunta ba ruwana da kuɗinsa, ba zan ce ba ni kuɗin shi ba. Ibn Qayyim ya ce wannan yana nuna mana mushriki dan alƙawari, dukiyarsa abun kiyayewa ne, tunda annabi ya ce ba zai taɓa ba, kuma ba a mallaka, bar ma za a maida masa dukiyar shi. Mughira dan Shu'ba ya zauna da su a bisa aman, aminci, sannan sai yaudara ta biyo baya, ya ɗauki dukiyarsu. Falam ya ta'arrad sallallahu alaihi li amwali, amma shi annabi bai karɓi dukiyar, bai yi yaudarar yaƙi ba. Kun san ya halatta a yi yaudara a cikin yaƙi, ba ana cewa yaƙi ɗan yaudara ba ne? Da haka in a bayanin yaƙi ne aka ce ya yi yaudara to ba aibu ba ne. To annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa musu kuɗinsu dukiyarsu ba, bai kuma ba da kariya gare ta ba, kuma bai ce a biya ba. Wannan abin ya faru ne kafin Mughira ya musulunta, kamar yadda ya zo a cikin kisar. Mun faɗa in Allah ya sa da mun samu dama mun gama karanta fawaid din, za mu zo mu karanta sulhul hudaybiya din gaba ɗaya a cikin hadisi. Abubakar Siddiq ya gaya wa Urwa ibn Mas'ud, umsus badr lat, dalilun ala jawazi tasrihi bismi al-awrati idza kana fihi maslaha, kama amara an yusarriha liman da'a bi da'wa al-jahiliyya bihani abihi, wa yuqalu lahu ukhdud ayra abika wala yukanna lahu, falikulli makanin maqal. Akwai kalmar a hani abi, umsus badral lat, ukhdud ayra abik, duka waɗannan zagi ne, zagi ne kuma da yake tattare da ambaton al'aura. To a nan idan wani dalili ya faru, wani ya ci mutuncin addini, ya ci mutuncin musulunci, in har ta kai ga za a iya yin haka, a gaya masa wannan kalmar ba tare da an yi kinaya ba, ba laifi ba ne, kamar yadda Abubakar Siddiq ya gaya wa Urwa ibn Mas'ud, umsus, a wata riwayar umsas badral lat. Abinda ake nufi da badral lat, wata fata ce da take kan farjin mace. To shine ya ambaci wannan dan ya aibata shi, saboda yayi ba daidai ba. Haka duk wanda ya da'awa irin ta jahiliya, ya kori da'awar musulunci, to shi ma idan an ambace an ka ce al'auran mahaifinka, bi ihani abi ko ukhdud aira abik, irin waɗannan kalmomi da Laraba suke faɗa na aibanta mutum wanda akwai ambaton al'aura a cikin wannan, babu laifi, wala yukanna lahu. Ibn Qayyim ya ce li kulli makanin maqal, kowane wuri da irin abin da ake faɗa. Wa minha ihtimalu qillati adab rasuli al-kuffar lil maslaha, li'annahu lam yuqabil Urwa Ala akhdhihi bi lihiyatihi. Idan ana zaman ɗarɗar, babu zaman lafiya, idan kafirai sun aiko ɗan aikensu wajen musulmi ko shugaban musulmi, zai iya yiwa ya masa rashin hankali, zai iya yiwa ɗan aiken kafirai ya yi rashin hankali ga shugaban musulmi, ko kuma ɗan aiken abokanan gaba zai iya rashin ladabi ko rashin kunya ga jagoran musulmi. Musulunci ya ce in sun yi rashin ladabin a yi musu afuwa, kamar yadda wani da ya zo Urwa ya damƙe gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa magana. To shi yasa ai Mughira a can aka ce ya zo ya miƙe da takobi, saboda koda abin zai zarce a shiga ta'addanci wa musulunci da shugaban musulmi, zai ɗau mataki a kai. Wa minha taharatu nukhama wal ma' al mustamal wa istibabu at-tafa'ul li qawlihi sahula amrukum lamma jaa Suhail, wa anna musalahata al mushrik bima fihi daymun ja'izun lil maslaha. Ibn Qayyim ya ce a cikin kissar za mu fahimci cewa majina ba najasa ba ne, alma'ul musta'mal ma ba najasa ba ne. In an ce alma'ul musta'mal, kaman ruwan da aka yi amfani da shi. Idan wani ya yi amfani da ruwa, ha, za ka iya sake amfani da shi. Wannan ruwan da wani ya yi amfani da shi, kamar ya yi alwala ya rage ko ya yi wanka ya rage, sunansa alma'ul musta'mal. A shari'a ana iya amfani da shi, ba kamar da ba da aka tafi da irin karatun da idan wani ya yi alwala ya rage, in ka zo sai ka ɗaga butar sai ka tsiya yadda ci a ce ai wannan ai najasa ne, ai ruwan da wani ne ya rage. Wannan sunansa ma'ul musta'mal. A shari'a used water kenan. A shari'a halal ne idan wani ya rage ruwa kai amfani da shi, wani ya yi wanka ya rage kai amfani da shi. Sannan inda wani zai toma maka majina ko ya toma maka da yawo a rigarka, ba najasa ba ne, kawai dai kazanta ne, kawai sai ka goge. Kun fahimci wannan? Yawwa. Akwai abubuwa da wasu suna kyamar abin da wani ya yi amfani da shi sai amfani da shi. Yanzu komai wasu idan wani ya yi amfani da man gyaɗa ya toya waina ko ya tona wani abu, in ya ba da, ko ya toya wani abu, in ya bawa wani ba zai amfani da shi ba, saboda zait ne mustamal, mai ne da an yi amfani da shi. Wasu ma da suke da wadata, man da aka yi amfani da shi suya ɗaya mace ba ta daɗa maimaita, zubar da shi ake, inda suke da wadata ƙwarai. A wasu ƙasashen ma in ka zo sayan man gyaɗa ko man kwanti, to kala biyu ne: akwai ɗan kamfani daga fitowa daga kamfani, akwai kuma ɗan ɗure mustamal wanda mata na cikin gari suka yi amfani da shi yi ɗaya, one used, ko yi biyu, sai su sayar da shi a 'yan gwangwan, zait mustamal, zait mustamal, sai su rinka aikowa, sai a rinka sayarwa a ba su kuɗi. Ba sa toya dankali sau biyu da mai ɗaya. In an yi suya ta ɗaya an gama. Wasu ma masu wadata sai dai a zubar da shi ta kwata, inda suke da wadata suna ko ƙasashen Laraba ko ƙasashen mai ƙasashen Turawa. To amma mu kam ai in sau 100 ne ma mai ya zo nan gurin zai aikatu wallahi. Tabbi ina ai sai ya ƙone ya ƙare ƙarƙaf. To amma wadata ce malam, samun dama ne. So sannan ana son tafa'ul. In an ce tafa'ul, kyakkyawan fata. Akwai wani mutum ana ce da shi Suhail, Suhail ibn Amr. In an ce Suhail ana nufin mai sauƙin al'amari. To Suhailu ya zo wajen Annabi, sai manzon Allah ya yi amfani da zuwan Suhailu sai ya yi wa sahabbai kyakkyawan fata, ya ce tunda kuka ga Suhailu ya zo, mai suna Suhailu ya zo, to al'amarin ku zai zama mai sauƙi insha Allah. Ko Sahal ko Suhail, Sahal sauƙi, Suhail ana nufin mai sauƙi, duk abu ɗaya ne. Da haka yanzu a ce a cikinmu a nan sai wani ya shigo ta ƙofar masallaci sunansa Sahal ko Suhail, to.
To sai mu ce insha Allah tunda Sahal ya shigo nan ko Suhail ya zo nan, Allah yana nufin mu da alkhairi, insha Allah al'amuran mu za su yi sauƙi. To wannan kyakkyawan fata ne. Kamar ka ga yaro ka ce wannan kai zai zama babban malami, insha Allah wannan babban malami zai zama, wannan zai zama babban mutum, masarake ko attajiri. Bai yi ba, bai zama ba, amma kana masa me tafa'ul, kyakkyawan fata. Sai mutum ya faɗi wani abin da bai yi ba, amma dai yana fatan abin ya faru. Wannan dai ya halatta, shine ake ce da shi alfa'alu, kyakkyawan fata. Sannan ya halatta a yi sulhu da mushrikai, sulhu da kafiri, sulhu da mushriki, abokin gaba, idan har akwai amfani da maslaharka. Wa minha anna man halafa aw nadhara aw wa'ada wa lam yu'ayyin waqtan lam yakun ala al-fawri bal ala tarahi. Matsala ta gaba, duk wanda yayi rantsuwa ko yayi bakance ko yayi alƙawari, halafa, nazara, wa'ada, rantsuwa, bakance, alƙawari, amma bai ayyana waktan lokaci ba, to wannan bakance ko rantsuwa da yayi to bai zai zama yanzu yanzu ake nufi ba. To ai bai faɗi lokaci ba. Bal ala tarahi yana nufin zai iya jinkiri. Kamar misalin in ce da ku wallahi zan kyautata muku, yanzu ba na yi rantsuwa ba, wallahi zan kyautata muku, ko kuma na yi alkawari zan baka kuɗi, kaga ba lokaci, na ce zan kyautata muku amma ban faɗi lokaci ba. Na yi alkawari zan baka mota. To a ƙa'ida wannan a shari'a lam yakun alal fauri, ba za a kama mutum da ya faɗi wannan maganar a ce yanzu yanzu sai ya yi ba, ko a je a ritsa shi a ce ai ka ce za ka yi, sai ka ce to na faɗi lokaci. Da haka duk wanda ya maka alkawarin wani abu, wannan hukunci ne na shari'a, duk wanda ya maka alkawari zai maka wani abu, in bai saka lokaci ba sai dai kai ta jira, in ka mutu kafin lokacin ta sha. Zan biya maka kujeran Makka, in na bari sai nan da shekara 30 mai zuwa na biya, ban yi laifi ba. Na yi alkawari zan baka 5,000, na jinkirta ban baka ba sai 2030 na baka, ai ban ayyana lokaci ba. Da haka maganan ka zo ka ritsa ni ka ce ai na yi alkawari ban cika alkawari ba, ai ba ta mata so ba yi. Ban sani ko kuna fahimta. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Fa alima ma lam ta'lamu wa ja'ala min duni dhalika fathan qariba. Lalle za ku shiga masallaci mai alfarma insha Allah. Ya faɗi lokaci, ya ce baɗi, ya ce jibi, ya ce gata. Aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Lokacin da kafirai suka hana musulmi su shiga Makka, Umar ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi, ya za mu ƙyale su su hana mu shiga garinmu? Ya za mu ƙyale kafirai su hana mu shiga mu ibada? Sai annabi ya ce ai Allah cewa ya za mu shiga, amma ya ce yau ko gobe ko jibi. Tunda Allah da ya ce za mu shiga to za mu shiga, amma ai bai ayyana lokaci ba. Da haka irin wannan abubuwan yana da kyau mutum, shine amfanin zuwa makaranta, kada mutum ya rinka bayyana jahilcinsa a cikin mutane ana mu'amala. Wani ya ma alƙawari zai maka wani abu, to sai ka jira. Amma batun ka je ka zage shi ka ce ai bai cika maka ba, inda ya sa lokaci ya ce a watan 10 zai baka, ko ya ce a 2000 an kaza zai baka, lokacin ya zo bai bayar ba, shine abin zargi. In ya rantse ya ce zai wani abu, to ya gama da ku. Zai iya zuwa ya rantse ya ce zai muku kaza, bai sa lokaci ba, ya gama da ku. Dan duk lokacin da ku abin nan sai ce ai da sauran lokaci tukunna. Allah ya gane da mu. Wa minha anna al-halqa nusukun wa annahu afdalu min at-taqsiri wa annahu nusukun fil umrati kal Hajj.
Wa annahu nusukun fi umrati al-muhsar kama huwa nusukun fi umrati ghairihi. Sai matsalar aski da kuma saisaye. Aski kwalkwabo, tanɗal, sa reza ko aska a katse kai gaba ɗaya a aikin umra ko aikin haji, hukuncinsa, da kuma yin baba, yin saisaye, wanne ne yafi? Halq, a aske kai gaba ki ɗaya shine yafi, saisaye shine taksir. Duk wanda ya je umra ko wanda ya je aikin haji, ana so in ya je yin aski to ya katse gashin gabaki ɗaya, maimakon ya sa a yi masa askin baba, a rage wani a bar wani, a cire wani a bar wani, to ya katse gashin dukansa gaba ɗaya, afdal min al-taksir. Saboda manzon Allah yayi addu'a wa waɗanda suka zo aikin umra suka yi aski na gaba ɗaya ba su yi saisaye ba. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, hadda masu saisaye? Yayi shiru, ya daɗa addu'a ya ce Allah ka ji kan, Allahumma arhamil muhalliqina, Allah ka ji kan masu yin halƙo, aski na gaba ɗaya. Sahabbai suka ce wal muqassirina ya Rasulullah, hadda masu yin takasiri ma masu saisaye. Annabi dai sai a na uku sallallahu alaihi wasallam ya ce wal muqassirin. Wannan sai yake nuna mana ashe aski in a hajji ne ko a umra to a yi kwalkwabo shi ya fi falala. Sai dai ga wanda zai aikin hajji na tamattu'i, in ba yi da tsirar gashi da wuri ya yi umra, in ya zo ya yi aski, to kuma kafin a gama zaman Mina a sake dawowa akwai askin da za a yi na ranar sallah, sai ya tabbatar gashinsa bai zai tsiro ba, ya samu abin da zai dan aske a ranar sallah, to shi kam sai ya yi saisaye a maimakon ya yi kwalkwabo. Amma wanda yake da tsirar gashi da wuri, wani kwana uku huɗu za ga gashinsa ya fito, to kullum a yi aski na kwalkwabo a katse gashin, shi Allah ya fi so, shi annabi ya fi so a aikin hajji da umra. Amma in ba aikin hajji ba ne ba kuma umra ba ne, to sai kuma shi ya fi. In ba aikin hajji ba, in ba umra ba, a yi saisaye shi ya fi. Sai wanda yake da larura, mai kora, mai sanko, mai dandruff da tinkai, mai kaza, wannan yana iya katse kansa gabaki ɗaya saboda ya magani. Allah sa kuna ganewa. Sannan sai ya ce المحصر ينحر هديه حيث أحصر من الحل والحرم، وأنه لا يجب عليه أن يواعد من ينحره في الحرم إذا لم يصل إليه، وأنه لا يتحلل حتى يصل إلى محله لقوله والهدي معكوفا أن يبلغ محله. Da kyau. Sai kuma hukuncin al-muhsar. Al-muhsar shine wanda ya taho da niyan aikin haji ko niyan umra, sai aka datse shi aka hana shi ƙarasawa. Wannan datse shi da hana shi ƙarasawa, ko dai ya zama abokanan gaba ne suka tsare shi, ko kuma dabbarsa ce ta mutu ta ƙi ta ƙarasa da shi, ko kuma ruwa, ko kuma fada ake yi, ko kuma wani uzuri ya hana ya ƙarisa. Akwai wannan yanayi mutum ya tafi niyyar aikin hajji ko umra, wani dalili ya tsare shi a hanya, kuma ya koro dabbarsa yana tafiya, ya ɗaura ihraminsa a jikinsa, bai ƙarasa shiga garin Makka ba, a datse shi a hana shi shiga, ko ciwo ya kwantar da shi, a zubar da shi a wajen Makka. Wannan shine hukuncin muhsar a cikin littattafan fiqhu. To wanda ikoro dabbarsa da niyan zai je ya umra ko zai je aikin hajji, to sai wani dalili sai ya tsare shi, kamar yadda yanzu manzo Allah sallallahu ya taho da shi da sahabbai da niyyar za su yi umra, amma suka zamanto muhassirin ko mahsurin, an tsare su, an hana su, abokanan gaba sun datsa garin, sun ce ba za su shiga ba. To kaga yanzu hukuncin ihsari ya kama su. To yaya mutum zai yi da dabbar da ya koro ta da ihramin da ya daura? To wannan shine hukuncin da Ibn al-Qayyim ya gaya mana. Idan aka tsare ka aka hana ka ko a hilli, a wajen harami ko a cikin harami, to abin da zaka yi, wannan dabbar taka Sai ka kwantar da ita, ka ɗauki wuƙa ka yanka ta. Allah sa albarka, kayan niyyar sadaka ne, kar ka ce a maida maka kaya ka gida tunda baka yi umrar ba. Iramin ka fa sai ka cire irami ka sa kayan gida tunda an hana ka shiga. Wannan shine hukuncin muhsar, wanda ya zo aka tsare shi aka hana shi shiga Makka, ko aka hana shi ya je umra ko aikin hajji ko a hilli ko a harami. Sannan kuma ba dole ne ya yi alkawari a wajen tunda bai ƙarasa wurin ba ga wanda zai yanka masa abin yankansa ba, tunda ai baka da tabbacin ka isa gurin ko baka isa ba. Sannan baka yin tahalluli sai ka isa mahallinka, sai ka isa wurinka. Shine Allah ya ce wal hadi ma'kufan an yabluga mahilla. Wato abin da ya faru shine manzo Allah sun taho ya koro dabbarsa da sahabbai sun koro dabbarsu, kafirai suka tsare suka ce ba za a shiga Makkan ba. Akai rai ya ɓaci, su Sayyidina Umar ya gama ɗaukan fushi, ya ce ya Rasulullahi ka ba mu dama mu yaƙi mutanen nan mu buɗe hanya sai mun shiga Makka. Annabi ya ce ba komai, tunda sun tsayar da mu sun ce bara mu shiga ba, mu ji me za su faɗa. Aka yi alkawari, kafirai suka ce bana ba za ku yi umra ba. Gashi da shi da sahabbansa da dabbobinsu da matansu da ihraminsu, wallahi malam kafiri bai yi ba. Suka datse hanya, suka ce ba za a shiga Makka ba bana. Annabi ya ce to me kuke so? Suka ce sai dai a yi alkawari a rubuta, sai dai baɗi. Saboda me haka kawai? Sahabbai suka zauna kawai tunda annabi ya karɓi zancen, su kam da an ba su dama da sun buɗe hanya sun shiga, duk abin da zai faru ya faru. To amma tunda babba ya yi magana dole aka haƙura. Suna kallo sai manzo Allah ya shiga ɗakin, ya shiga wajen matarsa Ummu Salama, yana ba ta labarin kin ji abin da ya faru. Ya ce wa jama'a ku yi haƙuri a juya a tafi, kowa ya yanka abin yankansa, mun yi tahalluli bana ba za a yi umra ba, sun hana mu zuwa sai baɗi. Ko mutum ɗaya ba wanda ya daga kai, sun yi jimami sun yi shiru. Annabi ya ce wa matar shi, ya ce mutane sun halaka. Ta ce me ya faru? Ya ce na ce su yi kaza ba su yi ba, na ce mu juya mu tafi gida, kowa ya yanka dabbarsa a nan. Sai ta ce ya Rasulallah, abin da ya kamata ka yi, ai su gani suke yi akwai wata ƙofa, ko za ka canja ra'ayi, ko za a samu wata dama, ko Allah zai saukar da wata aya. Tunda kai baka yanka ba, ai kai ne shugabansu jagoransu, shi yasa ba su yanka ba. Ka ce ai kuma dabbar ka a tsaye, suka ce to kalan su zo su yanka kuma kai ga taka, wataƙila a ce an fasa za a tafi. Me za ka yi? Fita ka ɗauki abun yanka ka yanka dabbarka da kanka a gabansu suna kallo suna gani, ka sha mamaki. Haka annabi ya ɗauki shawarar matarsa ya ce to, ya je ya yanka dabbar a gabansu. Kawai sai sahabbai suka ce ha, kowa ya yanka, annabi ya yanka tasa, kowa ya yanka, annabi ya yanka tashi. Yanzu suna da dayar tunda annabi ya yanka tasa, to zance fa ya ƙare, shi ma gida zai koma. To zai koma gida ne su kuma su ce za su tafi? O'o. To wannan yana nuna mana da'a da yadda da amintuwa da sahabbai suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan yana nuna mana cewa ashe yana da kyau mu mutunta matanmu, mu rinka karɓar shawararsu. Na'am. Ka san ana cewa kadalla zancen mata ne, kadalla ra'ayin mata, yaushe zaka zo mace ta yi wani tunani ka biya maganar mace? Wannan ba daidai ba ne. Ita wannan matar yanzu har mahaifiyarka wannan bayanin da kake faɗa, kadalla Zancen hajiya ne, kada larabu da ita, maganan mata ne. Hadda mamanka? A'a, maman wani ne zaka gaya mata haka, maman 'ya'yanka. Ba daidai ba ne. Shari'a fa ba cewa ta yi mata ba su da hankali ba, kuma ba cewa ta yi ba su da daraja ba. Yanzu mai gida ya zauna baya shawara da matarsa a gida, daidai ne wannan? Kuskure ne. Kawai wata irin rayuwa da muke yanzu, kawai mutum sai dai matarsa ta rinka ganin yana zartar da abu ba tare da ya gaya mata ba. Wallahi malam, yanzu mutum yana iya ɗaukan yarsa ya bayar da aurenta, wallahi bai gaya uwar ba. Hajiya sai dai ta ji ana murna cewa ashe an ba da wance, tuntunin sun zo mai gidan ya ce na bayar, amma ba ta da daraja da kimar da zai zo ya ce ke na ba da yarki ko na ba da yarmu. Matar Bahaushe ba ta isa ba, ba ta da wannan daraja da wannan kimar a wajen mijinta. Wallahi kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Ai ba yarka ba ne kai ɗaya. Da irin abin da mutane suke, idan mutum ya sake matarsa sun rabu, rabuwa na rashin jin daɗi, wai sai tattare 'ya'yansa ya riƙe ya ce ko ganin su baki sake ba. Wallahi baka da dalili. Kuma duk mutumin da ya yi wa wata mace don ya sake ta, ‘yarta, ɗanta, ka ce wai ko gani baka yadda ba. Wani fa matarsa isa ke fa ya hana ‘ya'yansu je su gaida uwarsu bayan sun rabu, ya hana ta ta zo ta gaishe su, daman bata isa ta zo gidan shi ba. Sannan ta gano makarantar bokon da suke zuwa, sai ta rinka zuwa bayan sati biyu in sun fito break, sai ta zo ta zauna a ƙofar makarantar, yaran sun fito break sai ta zo ta zauna, sai ta kira su, ta sai musu alawa, ta shashafa kansu, ta yi kukanta, ta yi ta ga abin da za ta gama, ta koma. Ubansu ya hana a gansu, sai dai ta zo makaranta. Wallahi malam da ya ji labari sai ya je wani ɗin principal ɗin, ya ce wallahi duk da ka sake bari matan nan ta zo ta kira min ‘'ya'yana ta yi kaza, wallahi zan ɗau mataki a kanka, kuma zan cire yarana daga makarantar nan. Da haka ranar da matar ta dawo, sai shugaban makarantar sai ya ce hajiya karki yadda ki taɓa yarinyar nan, kuma karki sake zuwa mana makaranta. Me ya faru? Ubansu ya samu labari kin zo kina ganin su, ya ce bai yadda ki ga 'ya'yan ba. In ban da rashin hankalin bahaushe ba da gajeren tunani irin nasu da rashin addini, waye zai wannan abu? Rabuwar kafiri da kafiri kuka yi? Me ta yi maka haka? Ko ta yi maka wani laifi? Ai baka da dalilin ka hana ta ga ɗanta, baka da hujja. Amma wasu suna yi suna ganin wai wannan ƙarfi ne, wai wannan fawa ne, wai wannan isa ne. Baka da wani dalili da zaka hana ta ga ɗanta. Mai kamala mai mutunci shi zai ɗauki 'ya'yan ma ya kai su ya ce gashi nan ku je ku kwana biyu a wajen uwarku su gaisa. In ma ka raba su yanzu, wallahi duk yaron da ka raba shi da uwarsa, wallahi bayan ya girma sai ya nemi uwarsa. Wataƙila kana kabari ya maka Allah ya isa, ya ce babana ya cuce ni ya hana ni daga uwata. Shi yanzu yaron in zaka shawarce shi yana da hankali, in zaka nemi shawararsa ka ce na hana ka ka ga uwarka, zai yadda? To wani irin abu ne? Sai ya hana uwar ta ga 'ya'yan, sai ya kai 'ya'yan gidan ƙanwarsa. Duk abin da matanku suka muku na rashin kyautawa, ba ku da uzuri, ba ku da dalili, ba ku da hujja da za ku haramta musu ganin 'ya'yansu. Ita ta yi naƙuda, ita ta ɗauki ciki, kana can kana bacci kana munshari, ita ta sha wahala haihuwa, sai ga dara ai ɗana ne, ai ɗana ne, ai kaza kaza da sauransu. Ɗanka kai ɗaya ka sami ɗan? Ba daidai ba ne. Karatu da ilimi ya kamata ya wayar da kan mutane. Mu daina rayuwa irin ta jahiliya. Ka kafa mata doka, in baka yarda da tarbiyyar ta ba, baka yarda da tarbiyyar gidansu ba, ka kakkafa doka a ɗanka kar a maka kaza, wannan duk kana da yanci. Amma wai gani gani ma ya ce shi bai yadda ma a sake ganin 'ya'yan ba, wannan ba daidai ba ne. To kuma kun ga wannan ɓangaren, to akwai kuma matan da su ma hakan suke yi. Wallahi idan ka kuskura ka bar mata ɗa bayan auren ku ya mutu, to za ta rufe ɗan ta riƙe shi. Za ka zo ƙofar gidan kai ta hon ka ce kana so ka ga ɗanka, sai a ce baya nan, kakarsa ta ɗauke shi kuma yana gidan. Hauka, shirme.
Da yawa wasu suna irin aikata wannan. Shi ya ji tausayi ya bar mata ɗan, amma wai saboda gaba ba zai ma ga ɗan ba. Babu wani ɗan da zai tashi malama face wallahi da ya fara wayo sai ya nemi wayo uban shi. Wani yaro aka haife shi ta hanyar banza, ba ta hanyar shari'a ba, ba ta hanyar aure ba. Tun ana ɓoye masa yana yaro yana yaro bai da wayo. Da ya fara yin wayo ya ji yara kowa yana cewa babana babana a makaranta, babana babana. Sai ya zo ya samu uwarsa ya ce ina babana? Ƙaramin yaro ya yi wayo, ina babana? Shiru ba amsa. Sai ta ce tafi. Bayan shekaru, ina babana? Sai ta kore shi shiru. Sai ya zo lokacin da bata isa ta kore shi ban ya ce ina babana, dole a bashi amsa. Ya ce mutuwa yi? Ba amsa. Ina ne garin babana? Ba amsa. Ina kannan babana? Ba amsa. Ina ƴan uwan babana? Ba amsa. Sai ya fara zuwa yana tambaya a waje, yana cewa wai ina babana? Sai wani makoci sai ya ce masa kai ka daina wannan tambayar fa. Ya ce baka da uba. Ya ce kamar yaya? Ya ce ai mahaifiyarka ta yi wasanni lokacin da za a haife ka, wasanni ta yi aka same ka. To ai dattijo ne mai kamala ne ai. Haka kawai ya ce mai wasanni ta yi. Ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya zubar da hawaye don ku ba ta da amsa. Wannan sai ke nuna wannan alaƙa ta ɗa da uba ba wanda ya isa ya raba. Alaƙa ta uwa da ɗa ba wanda ya isa ya raba. Duba annabi Nuhu da ɗan shi, yana annabi ɗansa kuma ya kafirce, yayyayyayyayyai ɗan nan malam ya ƙi yarda da shi. Allah ya ƙaddara wannan ɗan wuta zai shiga, halakar da shi za a yi cikin halakakku. Da zai tafi Allah ya ce su fita a garin za a halakar da mutane. Wallahi malam sai da ya kira ɗansa ya ce ya bunayyar kab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya ɗana ka zo ka shiga wannan jirgi, ka zo mu tafi tare, kar ka zama cikin kafirai. Ɗan da yake taurarre ne mai taurin kai, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Yace a'a ni zan hau dutse gayi can shi zai hana ruwa ya zo cinye ni. Uban ya ce qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ya kai ɗana ba wanda ya isa yau ya samu kuɓuta da kariya daga wannan ruwa na tufana da zai sauka sai wanda Allah ya masa rahama, mai imani. Ka zo ka yi imani ka bi ni mu tafi, ka zo ka shiga jirgin nan mu tafi. Wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqina. Suna cikin wannan yanayi kawai sai ga igiyar ruwa ta zo fau ta shiga tsakanin su, aka nemi dan aka rasa. Kaga da ya halaka? Wallahi annabi Nuhu bai haƙura ba. Da ya zo addu'a sai ya ɗaga hannu yana cewa rabbi inna ibni min ahli, inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Ya Ubangiji ɗana yana cikin iyalaina, ɗana ne, amma kuma ba musulmi ba ne, bai imani ba, kuma alƙawarinka gaskiya ne, na yadda da abin da ka faɗa ya Allah, kuma kai ne ka fi kowane mai hukunci iya hukunci. Kullum sai Allah ya masa faɗa. Ya ce ƙala ya Nuhu innahu laysa min ahlik. Ya Nuh, sunansa Allah ya kira ƙarara, ya Nuhu wannan yaron baya cikin iyalanka, na cire shi a ciki, in ji Allah. Innahu amalun ghairu salih, ya aikata aiki ba mai kyau ba, ya aikata aikin kafirci, ya ƙi imani na annabta. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, kar ka yadda ka tambaye ni abin da baka da ilimi. Inni a'izuka an takuna min aljahilina, ina yi maka wa'azi kakka zama cikin masu jahilci, masu wauta, masu rashin sani, in ji Allah. Kuma cikin suratu Maryam, kisar Annabi Ibrahim da shi da baban shi. Ina buga maka misali ne, baka isa ka raba ɗa da uban shi ba, kuma baka isa ka raba uwa da ɗanta ba. Annabi Ibrahim annabin Allah, zababban Allah. Allah ya jarabe shi da babansa da ba musulmi ba.
Yayi iyayen da zai yi baban shi ya bi shi don ya samu falala da zai duk musulmi zai samu, amma ina Allah bai ga dama ba. Kamar yadda Allah ya hana ɗan annabi Nuhu ya imani da shi, haka kuma ya hana baban Annabi Ibrahim ya imani da shi. Ya abaci inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Yace ya babana, ka ji fa, ya babana. Wani ɗa ne zai ga ubansa yana cikin matsi, yana cikin wahala, ya rimtsa ido ya ƙyale shi? Dole sai ya ji wannan zafin a ran shi. Ai jini ne, ai haɗuwa ne, ba za ka iya wannan yatsa taka za ka gutsure ta ne? Ya babana, wani ilimi ya zo min, yana nufin annabta, Allah ya bani annabta, kai bai zo maka ba, fattabi'ni, kai haƙuri ka bi ni, ahdika zan shiryar da kai siratan sawiya. Ya abati la ta'budi shaitan, wa'azi yake mai, amma sai ce ya baba, ya baba na kar ka bautawa shaidan, dan lalle shaidan ya kasance lirrahmani asiya. Yayi taimai, yayi taimai, yayi taimai, har sai da baban ya zuciya ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Qala salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Yanzu kyama kake kai Ibrahim? Ka duba shi yana ce mai baba, shi kuma yana cewa Ibrahim. Waye wa yake magana? Uba da ɗa kenan. Kai yanzu kyamar abin da nake kai kake yi, kyamar gumakan da nake bautawa kake yi? Aragibun anta an aliyati ya Ibrahim, la in lam tantahi, idan baka daina wannan wa'azi ba, idan baka daina wannan da'awa ba, la arjumannak, sai na jefe ka. Ba wai sai na zane ka ba, jifa zan kashe ka da jifa. Wahjurni maliya, tashi ka bani guri, ka ɗauke kafa, kana sake ganin ka a nan gurin. Ya kori ɗan, bari ka ga tsakanin ɗa da uba. Wallahi yaron nan, Annabi Ibrahim yana yaro kenan, ko yana magana da uban shi kenan. Dole a ce yaro saboda da baban shi yake magana. Sai ya juya hawaye ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, na yi alkawari wallahi sai na neman maka gafara daga Ubangijina. Ni na san ba akan daidai kake ba, amma zan yi ta neman maka gafara Allah ya yafe maka. Innahu kana bi hafiya. Ku koma cikin suratul al'an'am, can kan rubu'i Allah ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yanzu zaka riki wasu alloli, ka duba soyayya, ɗa ne yake son uban shi na mai wa'azi, ya ga ya bar tauhidi. Zaka riki asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. أرزو أكرشن كيسا سكي تبقاوا سكي تفافاتاوا. محل شاهد، محل شاهد. Duk abin da Allah ya hada shi ba za ka iya rabawa ba, abin da kuma Allah ya raba shi ba za ka iya hadawa ba. Kaga dai wannan kafirci da musulunci ne, lalle akwai rabuwa, amma wannan ubuwa da bunuwa, jin ubana ne, jin kuma ni ɗana ne, wannan ba a iya cire shi. Da haka masu koran matansu su hana su gani 'ya'yansu, kun cinye mana lokaci yau, bari mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa Allah illa anta.